Barka da zuwa AC Online Teach. Kamar yadda muka saba kawo muku update update na platform, yau ma mun kawo muku wani sabon update F02. Gashi na wannan platform ne da mutum zai samu dala. Za ka yi recharging ka samu dala. So mutum zai register, zai zo ya taɓa registration. Gashi nan zai rubuta email ɗinsa. Misali, gashi nan sai sa email ɗinsa ya rubuta, sai password, ya rubuta password ɗinsa, sai ya sake maimaita abin da ya sa password. So zan ajiye muku link a description. So bari mu shiga cikin shirin. Nan kuma da mutum ya taɓa link ɗin da nan, no need ma ya zo ya sa invitation code. Za su nuna masa kawai in mutum ya taɓa link ɗin da na ɗora a description, za su nuna wa mutum kawai ga invitation code nan ya hau da kansa. Idan mutum ya gama register successfully, ya gama ciccike gurin nan, zai taɓa registration, zai taɓa login. In mutum ya taɓa login, zai zo ya rubuta login password ɗinsa da email ɗinsa da kuma password. So bara da sababbin register da suke so za su yi verify na K, za su yi KYC, za su zo su taɓa gurin real authentication. Gashi nan sai su taɓa. In suka taɓa, za su zo su sa national ID card ɗinsu da kuma back and front. Za su ɗau hotonsa, su sa NIN number su, su kuma sa lambar wayarsu, sai kuma sunansu. Za ka iya using da national ID card na makaranta ne ko na gurin aiki ne, ko wane iri za ka iya amfani da shi. Da ka gama za ka taɓa a submit. Ka taɓa submit, za su ce maka successfully. Da ka ɗan jira, ka fito ka jira, za ka ga sun yi verifying ɗinka. Shine yadda ake. To guys, ga wanda ya gama verifying na KYC, ya je KYC na wannan platform na F02 coin ɗin nan, platform ne na dala. Mutum zai zo in yana so zai yi recharging, tunda yanzu sun daina ba da mashin na free. Zai zo ya taɓa gurin home page ɗin nan, ga gurin da aka sa charging. Sai mutum ya zo ya taɓa. In ya zo ya taɓa, zai zo ya rubuta amount na abin da yake so zai yi recharging. Idan ba shi da, idan tunda yanzu sun daina ba da mining na free, so mutum zai zo sai dai dole mutum ya sa $13. In dai ba shi da ko sisi a wannan ɗinsa, wallet ɗinsa, a cikin balance ɗinsa. Gashi nan mutum zai sa $13, zai taɓa confirm. Idan mutum ya taɓa confirm ɗin nan, wannan shine wallet address ɗin da suka bani na yi tura dala ta a ciki. So kowa da nasa, kowa da nasa. Da ka taɓa in ka je Trust Wallet ɗinka ko exchanger ka, ko wace irin exchanger ce, in ka turo kuɗinka za su zo kan dashboard ɗinka. Za su zo kan dashboard ɗinka. In dai ka sa wannan wallet address daidai. Kowa nasa daban yake wannan wallet address ɗin. Mutum in kuɗinsa sun zo kan wallet, sun zo kan nan gurin dashboard wajen wallet ɗin nan nasa, zai zo ya taɓa gurin nan. Eh, zai zo ya taɓa nan. Gashi nan. In ya zo ya taɓa, sai ya zo gurin da zai zo ya taɓa purchase contract, gashi nan. In ya zo ya taɓa purchase contract, so gashi nan payment, zai biya $12.8 zai biya. Kun gani? So in mutum ya sa $12 ba za ta ishe shi ba dai. Kullum kuma za su bashi $2. Kullum $2 tsawon kwana 7 zai expire. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ni nawa na siyi na farko na siyi dala lokacin yana $11, na yi recharging na siya. Jiya kuma na sake siyan wani, gashi nan. Cikin kwana 7 zai expire. So kuma duk ƙarfe 12 na yi za su samu daily earning ɗina. Yau ba su samu ba, sai anjima. 12 daidai na yi za su samu. A ƙoƙari a yi wannan platform, platform ne mai kyau. Idan mutum ma na manyan kuɗi yake so zai yi, gashi nan. Mutum yana so zai yi recharging na $30, gashi nan. Ga kuma $50 nan ma. Shi kuma na $50 mutum kullum zai samu $5. Na dala kuma 30 kullum mutum zai samu 2.70 dala, kusan $3 kenan. Shi kuma na dala ɗaya ɗari, gashi nan, kullum mutum zai samu $10, dala shida, shida, dala shida. So ayi ƙoƙari a je ayi. Ga na $500 nan, kullum ka samu $20. So wannan platform ne mai kyau. A je ayi ƙoƙari ayi, free ne.